Wato nan gida da ake gani, wannan yana ɗaya daga gidan tarihin masarautar ƙasar Hausa a nahiyar ƙasashen Afirka. Muna tare da kaɗan daga cikin kayayyakin tarihi irin su akushi, wanda zamanin da kakanni da shi suke amfani wajen al'amura na girke-girke da sauransu. Muna da kasko irin na wuta, za mu gani kamar yadda muka gani, ga su akushi, ga kuma wannan wato buta irin ta gargajiya, wato irin ta mutanen da. Wato za mu ga cewar hatta gado kamar yadda muke gani gashi nan, wato gado ne na tarihi wanda a zamanin da idan iyaye mata za a aurar da su, wato za a ga cewar duk matar da aka yi mata wannan kayan ɗaki, za mu ga cewar ga irin su auduga, wato ba ƙaramar mace bace ba, wato ta kai ta kawo ta cika. Ga randa wanda ita ma za mu ganta ta ruwa, wanda kuma za mu ga nan ga kaɗan daga cikin kayayyakin wato tarihi irin na ma'adanai irin su kwando, wanda da shi ne kayan ɗaki ko in ce jere da ake faɗi. Sannan ga kaɗan daga cikin hotunan wato kayayyaki irin na tarihi na gargajiya. Wato wani abin sha'awa ma, za mu ga cewar hatta gini, za mu ga gini ne na ƙasa. Za mu ga ga wannan, ga kaɗan, ga irin su akushi, ga faifai wanda shi ma za mu ga cewar shi ma duk ba a bar shi a baya ba. Ga kaɗan, ga wani hoton, ga kuma wani kaskon, za mu ga cewar duk yana cikin kayan tarihi. 'Yan uwa, insha Allahu, kamar yadda muka yi muku alkawari, ku biyo mu akan tashar wato Algoni TV channel on YouTube, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na tarihi wanda suke masu ƙayatarwa insha Allahu. Ku huta lafiya. Assalamu alaikum.